A ɗazu a shirin da muka kawo muku Alfurqan, mun kawo muku muhadarar Sheikh Bello Sokoto, a inda malam ɗin ya bayyana cewa wasu daga cikin shugabannin da aka tsayar da su takara ba su da nagartar da ta dace a zaɓe su. Malam ya yi magana akan ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, Bola Tinubu, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Mejo Hamza Mustapha. Haka kuma ma malam ya yi magana akan wasu daga cikin makwaɗaitan malamai, inda malam ɗin ya nuna irin yadda su ɗin suke cewa malamai masu faɗin gaskiya sabula. Malam ya tsoratar da malamai da kada su bari a yaudare su, a cusa musu ra'ayin su zaɓi wani shugaba ko su ɗora mutane akan zaɓen wani shugaba wanda bai cancanta ba, inda malam ya bayyana cewa su ake amfani da wannan damar a zubar musu da mutunci. Sun soki Atiku Abubakar a baya, yanzu kuma ana so a ba su kuɗi su zo suna yabansa. A cikin waccan huɗuba malam ya ambaci wani sirri wanda ya shafi matsalar tsaron jihar Zamfara da Sokoto, inda malam ɗin ya yi da'awar cewa gwamnan Zamfara da gwamnan Sokoto suna da hannu a ayyukan ta'addanci da ake gudanarwa. Malam ya bayyana cewa yadda za a zo da wasu 'yan bindiga a ce sun tuba an yafe musu, wannan kawai yaudara ce, ana so a yi amfani da wannan damar ne domin aikata wani ta'addancin na daban. Malam ya alƙawarin cewa zai fito da wani ɓangare na sauti wanda wani ɗan ta'adda ya kira shi da kansa ya bayyana masa cewa yana so ya tuba, sai dai malam bai fitar da dukkan wayar da suka yi ba, ya fitar da wani ɓangare ne, domin kuwa a lokacin da yake wancan jawabi ya bayyana cewa yana da wasu bayanai na sirri waɗanda suke tabbatar da abin da yake faɗi. Waɗannan abubuwa ne, waɗannan wasu abubuwa ne da malam ya jima yana magana akan su, sai kuma sabon abu da ake zato ya fito ta dalilin wannan waya, domin kuwa a cikin wancan bidiyo malam ya bayyana cewa mutanen nan sun tona muku asiri. Waɗannan kalamai da malam ya a cikin wancan shiri da muka kawo muku shi yake tabbatar da cewa watakila wannan dan bindiga ya tura malam wasu bayanai na sirri waɗanda malam ya ƙara su akan hujjojin da yake da su da suke tabbatar da abin da yake ikirari. To yanzu kuma 'yan mintuna kaɗan da suka wuce a shafin Sheikh Musa Ayubu Lukuwa an saki wani bidiyo wanda a cikinsa aka ji muryar Malam Murtala Sokoto suna waya da wani ɗan bindiga, inda ɗan bindigar yake bayyana cewa zai tuba. Wannan taɓa kalashe ne, tsokaci ne kaɗai daga cikin abin da Malam Murtala ya alƙawarin zai saki. Sai dai kafin in saka muku wannan waya da aka yi, bari in sanya muku wani ɓangare na kalaman Malam Murtala a ƙarshen wancan bidiyo wanda suna da matuƙar alaƙa da wannan waya da aka yi.
Yanzu ba mu da sauran wani abu in ba addu'a ba. Saboda yanzu muna mugun hannu, ni an mugun hannu yanzu abin da ake so gwamnan Sokoto da wannan yake son yayi amfani. Lokacin zaɓe akwai wuraren da yake ganin ba a ma iya zuwa zaɓe. Yanzu tsakaninka da Allah akwai akwatin zaɓen da za a baka ka kai shi wani wuri gabacin Sokoto? Mi gwamnatin Sokoto kasance amfani da shi? Yara ne su Bello Turji sai lokaci yayi ya ce to ku ba da sanarwa duk wanda ya taho wuri kaza za mu kashe shi. Don haka sai a zo a cika musu akwatin nan zaɓe. Haka Zamfara, gwamnan Zamfara abin da suka so su yi amfani da shi kenan. Kuma gwamnatin tarayya ta sani mu abin da muka cewa wai wane mataki gwamnatin tarayya ta ɗauka game da Sokoto da Zamfara. Yanzu Katsina an kashe mutane, Kaduna an kashe mutane, Neja an kashe mutane, amma duk wanda an ka ɗauka in ana son amshe shi ina aka amsa tai? Ko Sokoto ko Zamfara, Bello Turji yana nan, manya-manyan 'yan ta'adda duk suna nan ana wankin su. Rana wata yau da ni zo ni karatu sai da ni magana da komanda daga cikin komandodin 'yan ta'adda, kuma wallahi ba ni na bide shi ba, shi ya buga da kai ne yana bidata. Kun san dalili? Ya buga da kai ne yana bidata bayan yana nema na saboda ruhi layukan da an kai an ruhi layukan su. Saboda haka number da ya saba kira na da ita babu ta, sai ya nema ta wani wuri ya samu, ya neme ni, ya same ni, ya kira ni saboda wata yaudara da an ka shirya. Za ku ji ta hito, gwamnatin Zamfara na nan tana son ta shirya makirci na cewa ta wanke ɗan ta'addawa ne da ɗan ta'addawa ne, ya tuba yanzu ma kariya ya ka basuwa, ƙarya suka yi munafukan Allah. Ɗan ta'adda bai da ruhin asiri. Ɗan ta'adda bai da ruhin asiri. Ya tona muku asiri in ba ku sani ba. Saboda haka magana ta kai inda ba a son ta kai. Saboda haka bala'i na nan ta gare ku. Murtala Bello zai saki abubuwa. Wallahi abin da ya hana in buɗe ta shine jami'an tsaro. Taimaka ma jami'an tsaro game da wasu abubuwa. Ni ina da'awa ina cewa duk wanda ya ce da gwamnan Sokoto da gwamnan Zamfara ba su da hannu da ta'addanci, to ya kama Murtala Bello ya kai shi kotu. Saboda haka ai ba abubuwan bakin ciki na don mu abin da muka mamaki ta yaya gwamnatin tarayya za ta ƙyale gwamnatin Sokoto da gwamnatin Zamfara ana kashin mutane an ba yan ta'adda mafaka, kuma ga mu mun yi ta magana. Kamata wallahi duk mai irin maganganun da muka yi a neme shi ya kawo hujja ingantatta, in bai kawo ba a taka mai birki saboda kawo wani ya komawa wani kasahi. Saboda haka baki na buɗe, gwamna Dodo ɗan ta'addana, gwamnan Sokoto ɗan ta'addana.
To jin wannan shine zai sa ka fahimci wannan wayar da aka yi ba tare da ɓata lokaci ba. Bari in sanya muku wannan waya sabuwa wacce ta wakana tsakanin Malam Murtala Bello Sokoto da wannan ɗan bindiga. Sai dai kamar yadda aka wallafa a shafin, wani ɓangare ne daga ciki ko ma wani ɗan ɓangare ne daga cikin waccan waya da aka yi.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Ya aiki?
Alhamdulillah malam. Kacce mi?
Na ce ina jin maganganu sama-sama.
To, ka wannan mi?
Na cewa za ka aje makamai.
Eh.
To, ka san magana ga bakin mai ita ta hi daɗi. Don jiya akwai ɗalibi na wanda ya ce ka kira shi kana son ka yi magana da ni.
Eh, insha Allah.
To, shine nake son in ji don Allah ne a gaskiyar maganar.
A haka ne kai malam.
Za ka aje ɗin?
Insha Allah in za a ƙyale mu mu zanna lahiya ba.
A to ai wannan matsala ce wadda zaunawa na za a yi a yi sulhu. Amma abinda adda problem, abinda baya da daɗi shine yaudara. Abinda ake nuhi da yaudara, musamman kun yi ta cewa an yi ta sulhu da ku ana saɓawa, kuma kun yi ta yi kuna saɓawa.
Insha Allah. Kuma kamin mu saba sai an saba mana.
Eh to amma abinda ni nika son ka sani, yana da kyau ya zama kada duniya ta ɗauki cewa ka ce za ka yi sulhu ya zama kuma da baya abin ya bayyana ba gaskiya ba, kaga za ka sa alamar tambaya ga mutane.
Insha Allah.
To amma yanzu maganar ta watsu sosai na cewa za ka aji makamanka.
Insha Allah.
To yanzu akwai wani lokaci da kassa wanda zuwa wannan lokacin kaka son ka gabatar suwa ko yaya?
Gaskiya ban tsaida shi ba, malam.
To ni abin da nika so da kai.
Na dai kudurta ga zuciyata.
To don Allah, don Allah ka ji tsoron Allah, ka ɗauka cewa an samu jarabawa, kuma jarabawa in mutum ya koma ma Allah za ta wuce. Ka sama zuciyarka imani da taƙawa cewa za ka tuba don Allah ba don wani ba. Kuma wallahi in ka yi haka nan Allah zai yi ma abin da baka tsammani.
Insha Allah.
Amma cewa baka sa lokaci ba ya fi zama abin nan, ni abin da na aza kawai yanzu yanzu ka ce kila za ka gabatar da komi ka miƙa ma, don abin da adda fa'ida ka hito da kayayyakinka ka ba gwamnati bisa ga amincin Allah. Dole Najeriya akwai wasu mutane ɗaiɗaiku waɗanda ka gamsu da su, ka yarda da su, ka yarda ba za a zalunce ka ba idan suka shiga tsakani, ka miƙa makamanka. Domin ko ka ce ka miƙa, ko ka ce ka aje makamai, tsakani da Allah in ba mutane sun ga an gabatar ma gwamnati makamanka ba da komi ga hili, mutane ba za su yarda ba, tunda gwamnati ta yi ta yaudarar mutane. Sai a zo a ce an yi sulhu da ku, an yi kaza, an yi kaza, da bayan mutane su gano ƙarya na, a ɗauko wasu tsohin bindigogi a gabatar ma mutane waɗanda suke na ƙarya ne. To musamman yana daga cikin taka tsantsan, musamman duk wanda yake da alaƙa da ilimi. Kila ka fahimta, musamman malami mai wa'azi ya yi magana ya ce ka aji makaminka, da baya ta bayyana baka aji ba, an samu matsala.
An samu matsala.
Saboda haka da Allah ka tara yaranka, ka bi hanyoyin da kake ganin su ne maslaha, saboda al'ummar dai musulmi halin da ake ciki yanzu a kura ta kai bango. Kowa ya matsu, kowa yana cikin mummunan hali.
Ƙwarai insha Allah.
To Ubangiji Allah ya sa haka nan ta tabbata.
Amin ya Allah.
Ubangiji Allah ya sa haka nan ta tabbata.
Amin amin.
To Allah a yi ƙoƙari a yi haka nan.
Insha Allah muna da wannan ƙudurin ga zuciyarmu in Allah ya yarda.
To Ubangiji Allah ya cika wannan nuhi. Ubangiji Allah ya sa haka nan.
Idan kuka fahimci abin da Malam Murtala yake nufi, ya saki wani ɓangare na wayar da suka yi da wannan ɗan bindiga, amma a cikin wayar gaba ɗaya bai ambaci wani abu na sirri ba, illa tabbacin cewa wannan ɗan bindiga ya alƙawarin zai tuba. Wannan kamar ya yi shimfiɗa ne a matsayin sirrikan da zai iya faɗa da wannan, domin kuwa matuƙar ɗan bindiga ya bayyana tuba, to daga cikin abubuwan da zai iya yi, zai iya tona asirin abokan aikinsa da waɗanda suke ɗaukar nauyinsa. Wataƙila ya ba da wasu bayanan sirri ga Malam Murtala, shi yasa Malam Murtala ya saki iya wannan ɓangaren, domin kuwa duk wanda yake da ja ya fara jin wannan, duk wanda yake da alaƙa da wannan ɗan ta'adda, duk wanda ya san cewa sun taɓa wata badakala tare da wannan ɗan ta'adda, ya san muryar ɗan ta'adda ɗin, to babu shakka daga nan zai gane cewa yana cikin hatsari. To bayan wannan, kamar yadda muka alƙawarta muku ɗazu cewa za mu kawo muku bayani game da mutum kimanin 50 waɗanda 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a hanyar Zamfara zuwa Sokoto. Gaba ɗaya waɗanda aka sace ɗin 'yan kasuwar waya ne da ke Gusau. Wakilin Tambarin Hausa ya zanta da ɗaiɗaikun waɗanda suka sha daga wannan mummunan hari, inda suka labarta masa yadda wannan abu ya wakana filla-filla.
Kamar yadda kuke gani, wannan ita ce kasuwar Bebeji Plaza da ke ƙaramar hukumar mulkin Gusau, babban birnin jihar Zamfara. A yammacin jiya ne masu garkuwa da mutane suka yi garkuwa da Masu kasuwanci cikin wannan kasuwa. Za mu ji ta bakin waɗanda suka samu kuɓuta da kuma shugabanni na wannan kasuwa don jin abin da ya faru.
To gaskiya abun da al'amarin na ya faru lokacin da muka taso daga Sokoto, to muna zuwa Dogon Awon nan, farkon shiga Dogon Awo nan sun ka tare mu, ba abun da suka fara yi sai buɗe wuta. Gaskiya ba za su kai masu 10 ba. Eh to gaskiya wasu da huni, wasu ba da huni ba. Amma dai sun sa hulluna wa'anda dai ka sauko musu ga huska ba za ka gane su ba. Saboda dai wanda ya ni ya bi ne yana in tsaya, gaskiya ba haushi ne. Ya ce in tsaya ko ya halbe ni, ina ganin ya sauke kan bindiga sai na ci gaba da gudu.
A ɗaya ɓangaren kuma na samu zantawa da ciyaman na wannan kasuwa na ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, ga kuma abin da yake shaida mani.
Sunana Mustapha Khalifa, Chairman Union Communication Gusau Local Government. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sun dawo daga Sokoto ɗaurin aure, an kwashe kusan mutum 50 da wani abu. To har yanzu ba labari game da wasu, akwai wasu labarai wanda muka samu, akwai wanda aka halba suna asibitin Mafara, akwai wasu wanda muka samu labari suna cikin dazuzzuka. Eh to mun ta kiran wayoyi suna kashe, amma na kira daga cikin wasu wayoyin cikin wasu yara na kira waya na ji ta ga hannun wani bihillaci na mai magana ya ce yana hannunsu. Gaskiya mun kira jami'an tsaro da yawa na gwamnatin jihar Zamfara. Mun kira kwamishinan tsaro Mamman Tsafe, mun sanar da shi, mun kira Nasiha mun sanar da shi, mun kira gwamna mun sanar da shi, kannan kuma gwamna har ya nuna damuwa a cikin wannan abun. Kannan akwai 'yan sa kai waɗanda aka tayar daga garin Bakura, an samu kusan mutum 7 a halin yanzu magana da muke da kai.
Sunana Atiku Muhammad, Vice Chairman na wannan kasuwa ta Bebeji Plaza. Allah da ikon shi, Allah ya haɗa su da wani ibtila'i na wayannan mutane masu kidnapping ɗin al'umma, har suka ɗauke muna aƙalla kusan mutum 60 da wani abu a cikin wannan kasuwa, amma mutum biyu sun samu kuɓuta daga hannunsu.
Sai dai a ɗaya ɓangaren shi ango wanda aka je taya murna domin ɗauro masa wannan aure a jihar Sokoto ya shiga wani hali na ɗumautuwa da kuma nuna alhini da baƙin cikin faruwar wannan al'amari, ga kuma abin da yake bayyana mani.
Mun taso daga Konni, muna cikin tahiya mun kawo wani gari na nan ne tsakanin Bakura da Mahora, sai motar su 'yan Bebeji sai ta lalace. To ni kuma sai na shigo cikin ƙaramin mota ne, ina da kawa daidai nan wurin motar sai aka ce a tsaya mu taso tare da su, ni ce a mu wuce mu baro wurin saboda maraice yayi, in sun gyara sai su taso. Sun taso kenan na da minti 5 na yi magana da shi Usman Manaka, na yi magana da shi kenan after 5 minutes sai ya kira ni yana kamar gudu haka cikin daji, yake ce min wallahi barayi sun tare su, sun kwashe mutanen nan gaba ɗaya. Shi kanshi bai san ma yadda aka yi hita ba.
Na yi ƙoƙarin ji daga jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandar jihar Zamfara, ASP Muhammad Shehu, abin ya citura. Ƙarshen rahoton kenan. Murtala Adamu da Gusau, babban birnin jihar Zamfara, labaran Tambarin Hausa TV.
To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya kawo mana ƙarshen waɗannan ayyuka na ta'addanci, ya tona asirin dukkan wani munafiki da wani mugu wanda yake da alaƙa da wannan miyagun ayyuka. Ya Ubangiji, ka kawo mana ƙarshen 'yan bindiga da iyayen gidansu. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zama lafiya. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.